Mun ga masifan ta faɗa a PDP da APC, sai ka ga ward chairman ya je an ba shi ko 10,000 ko 20,000, ka ga mutum da kimansa da mutuncinsa an ce an kore shi a jam'iyya daga ward ɗinsa. Mu ba mu da wannan a cikin tsarinmu na SDP.
Ku kawo yanzu kun fara samun wani tayi a hukumance daga wasu manyan 'yan siyasa da za su shigo SDP?
Da yawan gaske, sai dai ba zan faɗi sunayensu ba. Maganar da nake maka, ina da over 200 resignation letters.
Babbar asara ce ga jam'iyyar ku fa.
Ai ni na ji kunya ma. Na farko na ji kunya da na ga deputy senate president a wajen, na ga 'yan jam'iyyar APC a wajen. Sannan duk waɗanda suka kawo ƙarya ne, ba 'yan jam'iyyar SDP ne. Inda gaske ne su kawo membership card. Amma dai abun alfahari ne a ce ba wai manyan mutane kawai ba, amma wanda suka yi abun tarihi a lokacin da Allah ya ba su ikon mukami ko aiki, ba fatin da ba ta yi alfahari da irinsu ba. To, abin da muka faɗa na farko, mun ga duniya cewa mu ba za mu yi maja ba. So shi yasa muka ba da shawara, mai son ya zo a shigo a gina jam'iyyar SDP, ya je ya shiga jam'iyyar SDP daga ward ɗinsa, local government ɗinsa ko state ɗinsa. Da ka shiga ka karɓi kati, za ka iya takarar kowane mukami da kake bukatan takara. Saboda shekara da shekaru SDP man ba daga sama ta faɗo ba. Wahala muka yi shekara da shekaru muka gina ta, ta zo yadda take har suka yi sha'awarta. Maganan wani mun ɗau wani guda ɗaya da zai takarar shugaban ƙasa, babu.